أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da ainihin karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Ina jin yau mun ɗauki azumi na 28 ko? Yau ya zama 28 ga watan Ramadan kenan ko? Wanda ya daidai da wace rana watan Bature? 9 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 281 cikin suratul Baqara, wanda muka ce insha Allah za mu sauke sura din kuma daga yau mu rufe karatun. Jiya mun yi magana ne kan riba daga fadar Allah madaukakin sarki inda yake cewa allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakabbathu shaytanu min al-mas. Cewa waɗanda suke cin riba, Allah ya kawo kalmar ya'kuluna ci. Bayani ya gabata, kaka ji an ce ci kace ai ni da na tara gida na gina, ni da na tara mota na saya, ba ci ne ba. An yi amfani da kalmar ci ne saboda ita ce gama garin kalma da za a yi amfani da ita. Dan adam mafi yawanci abin da ya samu ci yake yi, amma ta shafi abin da ka sa, abin da ka gina ka shiga na gida, abin da ka saya na mota da sauran mu'amalolin da kake da su na rayuwa. Wannan kalmar cin ta ɗauki sirka a ma'ana aya ɗin. Ranar kiyama ba su iya tsayuwa face kamar tsayuwar da mutumin da shaidan ya shafa, irin kamar mutum mai farfadiya wanda baya iya ainihin mutum mai farfadiya wanda baya iya ainihin tsayuwa, sai dai magagi ya hwadi. Haka za su tada su ranar kiyama. Saboda me? La'annahu innamal bai'u mislu riba. Sun ce ai saye da sayarwa kamar riba yake. Bayani ya gabata, su wata fuskar halacci suna nihin ai saye da sayarwa da Allah ya halatta shine ya kwaikwayi riba wajen tashbihin da suka yi. Suka ce yasa suka ce innamal bai'u mislur riba, albai'u mislur riba. Yanzu asali a cikin tashbihi shine al-mushabbahu wal mushabbahu bihi, wanne ke fin ƙarfi a cikin su? A cikin tashbihi al-mushabbahu bihi shi ke fin al-mushabbahu ƙarfi. Idan na ce malam Tukur ƙarfi gare kaman zaki, wannan ya nuna ka kai zaki ƙarfi? Zaki ne zai fi ka ƙarfi. To sai suka ce ai saye da sayarwa kamar riba yake wajen halacci. Kaga sai Allah ta shi masa raddi ya ce a'a, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, har zuwa ƙarshe dai haka aka tafi. Bayani ya gabata sosai. Kuma aka ce daga cikin zunubai na ɗaya daga cikin wasu malaman suka ce zunubin da a cikin zunubai Allah madaukakin sarki ya ce wanda duk bai daina ba bayan wa'azi ya zo mashi ya ɗaura ɗamara ta yin yaƙi da Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce riba. Fa in lam taf'alu fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli. Ko a ana sanar da ku yaƙi, ka ɗaura ɗamara tsakaninka da za ka yaƙi da kai da Allah da manzo, za ka fito na fito da su. Na ce fito na fito ko da DPO garin ku ne, ai ba za ta yiwu ba da kai ba. Fito na fito da DPO ba da Allah da manzo ba za ta yiwu ba. Saboda haka a gurguje dai na ɗan kuma baya ne. Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin abin da ya shafi riba cewa wanda wa'azi ya zo mashi ya bari, to dukiyar shi, asalin tushen dukiyar shi, kanun dukiya, ma'ana tsantsar dukiya, to ta ku ce. Amma dukiya ta riba, ko da ko riga kun ba da, ka ba da rancen naira 1,000, za a dawo ma da naira 1,100 ko da 200. Sai wa'azi ya zo maka, da wa'azi ya zo maka ya ga kai, ashe wannan 200 da nake dora kuɗin ruwa ce, babu kyau, sai ka bari. Idan ka tuba ka bari, to in an dawo ma da ita ka ce a dubu ta daidai na ansa wannan 200 dora ma ita ne, na ji wa'azi, kuɗin ruwa ce, koma da kayanka. Riba ce, koma da kayanka. Sai aka ce kuma wanda ka ba bashin nan, wa in kana zu usratin, idan ya zama yana cikin matsanancin hali, cikin mawuyacin hali yake, ba zai iya biya ba, to kan kuma ka ce ai ya zo ba 1,000, to kakka zo ka ce kuma dole wani yau ɗin nan da muke alƙawari suka biyan. Allah ce a'a, fa nazaratun ila maisira, a nan saurara mashi har zuwa lokacin da sauƙi zai zo. Wa an tasaddaqu khairul lakum, da za ku yi sadaka ma ku yafe mashi wannan dubun da kake mishi, kace ɗauka ta malaman ma sadaka. Yanzu na ji wa'azi 1,200, na cire 200, dama ba ta halal bace, 1,000 kuma ga ka cikin Fitina ta rayuwa ba ka iya biya, ka tafi an yahe maka. Allah ce da haka ya fi shi ne mafi alkhairi a gurin ku inda za ku yi hakan ma. Da Allah an gane? Saboda haka a musulunci in ana mutum bin mutum bashi, ka lura da kyau cikin tsanani yake da kuncin rayuwa, ba a so ka matsa mashi ka ce duk inda za ka samu sai ka samu ka bani, ba a san wannan. Fa naziratun ila maisira, a saurara mai zuwa lokacin da warwara za ta zo. Kila akwai wata kaka da aka san kakar kaza ne yake samun kuɗi, ko lokacin da leburancin shi ko aikin kuɗin shi ko kasuwancin shi yake haɓaka, sai a saurara mashi zuwa wannan lokacin. Allah ce da za ku yi sadaka ma ku yafe, ku yi sadaka da shi ne mafi alkhairi a gare ku idan da kun sani. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da za ku koma gurin Ubangijinku, ranar da kowace ne za a saka mata da abin da ta aikata, ba za a zalunce ku ba, ba za a taɓa zalunci ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki muka ce cikin hadisi, kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama. Yace na sanya zalunci, na haramta zalunci akan kaina. Allah ba azzalimi ba ne, ya haramta maka shi zalunci, baya zalunci, ya kuma sanya shi a tsakankanin bayi ya zama abin haramtawa. Saboda ka duk wanda ka ci haƙƙin shi sai Allah ya saka mai ranar kiyama. Na gaya ma, in zaka ci haƙƙin ɗan adam da ƙwace ne, da gangan ne, da zalunci ne, ka ƙwace mutum dukiya don ka fi ƙarfin shi, ka je ka cinye, in za ka shekara 1000 kana istighfari, Allah ba zai yafe ma wannan haƙƙin ba. Yanzu menene ke ya fi dacewa? Ka je tsakaninka da shi wannan mutumin, kai wane kazan nan waye kada kaga an ɗauke fa, masalan ni ne na biyo dare na ɗauke ta, kuma abun ya damu, saboda ka ina ne kun yafiya, don Allah ka yafe min wayan nan. Kaga ƙarshe dai ya cika, a'a ba zan yafe ma ba, biya na za ka yi, to a je a yi mata kuɗi, ai ni ka sauƙaƙa min. Eh to wayan nan 30,000, to ka san dai ban da kuɗin 30,000 da zan baka yanzu, zan biya da 5,000 5. To alhamdulillah ka kawo man da na yadda. Ai kaga taimaka, ai kaga, ai ka taimaki kanka. Amma ka je ka ci haƙƙin mutum dan ka kwana istighfari, Allah ba zai yafa haƙƙin wani kan wani bai. Amma in haƙƙi ya zama na Ubangiji ne, tsakaninka da Ubangiji ne, wani laifi kai ma Ubangiji wanda shi ke da haƙƙi ce ya yi ma, kuma ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Idan ya ga dama ya yafe maka, ba wanda ya sai ce da mi, dan haƙƙin shi ne. Da Allah an gane? Na'am. Allah ramma za mu tashi aya ta 286.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Na'am.
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه.
Na'am.
وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Na'am.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Na'am.
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار
Ya ƙara basira. Wannan aya an ce ita ce longest aya a cikin Alkur'ani ko? Ita ce aya da tafi kowace aya tsawo a cikin Alkur'ani, dan shafi guda ce na Alkur'ani. Aya guda, shafi guda. Allah maɗaukin sarki, yanzu kuma mun an gama da babi na riba a harkoki na mu'amala ne, sai aka koma bashi, babban gaba a cikin rayuwa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, iza tadayantum bidainin, idan kun tashi za ku yi bashi da wani bashi a tsakankaninku, idan kun tashi za ku ci bashin wani bashi a tsakaninku, shi ne iza tadayantum bidainin, idan za ku ƙulla ma'amula ta wani bashi a tsakaninku, ila ajalin musamma, to ku sanya wannan bashin zuwa wani ƙayyadajjen lokaci. A samu wani lokaci da za a ce bashin nan daga yau rana kaza ga watan kaza zuwa rana kaza ga watan kaza. Ku yi wannan in kun tashi za ku sa bashi tsakaninku, kada ku sake shi kara zube. In kun tashi za ku yi bashi a tsakaninku zuwa wani lokaci, to faktubuhu, za ku yi bashi, na ranta ma kuɗi 5,000 daga nan zuwa lokaci kaza, to faktubuhu, ku rubuta shi. Ya ku da kuka yi imani, in kun tashi za ku yi bashi da wani irin bashi, bidan ya zo da nikira, da wani bashi, ba a ce kaga bashin zai ɗauka bashin kuɗi, zai ɗauka bashin kaza, bashin kaza, bashin kaza, in dai bashi ne, shi yasa ya zo da nikira. Za ku sa shi zuwa wani lokaci, ku sa shi ya zama akwai ajal cikin shi. Bayan ajali ku sa shi kuma fakatubuhu, ku rubuta shi. Na ara ma kuɗi daga yau 28 ga watan Ramadan, za ka bani zuwa Zilhijja 28 misali. A kaga an samu lokaci ko? Sannan kuma a yi shi a rubuce. Faktubuhu, yani addai, ku rubuta shi, shi bashin ku rubuta. Wal yakatub bainakum katibun bil adal, wal yakatub bainakum katibun, marubuci da zai rubutu ya yi rubutu a tsakankaninku da adalci, bil qisdi. A samu marubuci, kai da zaka ci bashin da ni da zan baka bashin, ba cikin mu ne wani zai rubuta ba. A'a, mai rubutu, in kai ka fi kowa iya rubutu, kai da zaka ci bashin ba kai zaka rubuta ba. In ni ne fi kowa iya rubutu, ba ni zan rubuta ba. A samu katibin, wani mai rubutu ya shigo daga waje ya rubuta bil adl, in ya tashi rubutu ya yi da adalci. Kada ainihin ya zo zai rubuta in ce na ari ₦10,000 daga hannun Alaramma, shi kuma mai rubutu ya rubuta 8,000. Ya yi adalci, abinda aka yi mai imla'i aka ce ya rubuta, ya ji tsoron Allah ya rubuta abinda aka sa shi ya rubuta. Kada ya so mai ansan bashi, kada kuma ya karkata gurin mai badawa, ya yi adalci. Yanzu ka ji wata hikima ta shari'a. Bashi ne za mu yi ni da kai, ba a yadda in rubuta ba, ni da zan baka, don zan iya san kaina, kila ka anshi 10,000 in ce 12 ka ansa, kuma kai da ka ansa ba ka da ka rubuta ba, don za ka iya san kanka, ka anshi 10,000 ka ce bakwai ka ansa a wurin rubutun, sai an zo biya a ga bakwai, alhali 10 ce. Aka ce a nemi wani marubuci daga waje ya shigo ya rubuta, kuma shi ɗin ya ji tsoron Allah, ya yi adalci a cikin hidimar rubutun da zai yi. Ya ce wala ya aba katibun an ya katiba kama allamahullah. Katibun, marubuci, mai rubutu da aka kira daga wace ya rubuta, wala ya aba an ya katiba, kada ya ƙi rubutawa kama allamahullah, kamar yadda Allah ya sanar da shi, ya ji tsoron Allah. Yanzu kuma kai ka iya rubutu, kan kuma a kira ka rubutu ka ce ni ba zan zo ba, kar ka ƙi zuwa. Kuma in ka zo ka rubuta kamar yadda Allah ya sanar da kai, kar kai koren ilimi. Ilimin da Larabci ake so a rubuta ka iya, kila da Turanci ake so ka rubuta ka iya, da Hausa ake so ka rubuta ka iya, Inyamuranci ne kila kwarewa ka auren Inyamuranci ta sa aka kira ka, to kada ka ce ba za ka zo ba, ba ruwa na, ni ba zan rubuta. An ce kar ka ki zuwa an kira ka kai wannan rubutun bashin, ka zo ka yi kamar yadda Allah ya sanar da kai wannan ilimin, kai amfani da shi ka rubuta, kuma ka ji tsoron Allah, kai adalci. Wala ya aba katibun an ya katiba kama allamahullah, kada mai rubutu ya ki zuwa ya rubuta kamar yadda Allah ya sanar da shi. To in an zo rubutun, fal ya katib, Ya rubuta kamar yadda Allah ya sanar da shi, ya rubuta kan adalci, ya rubuta abin da Allah ya sanar da shi, kuma ya yi adalci. Bila ziyadatin wala nuqsanil kitab, kada ya ƙari, kai ya rage a cikin rubutun. In an ce 10,000 ce, ya batta a 10,000, kai ya ƙara naira ɗaya. In an ce 10,000 ce, ya batta a 10,000, kai ya rage naira ɗaya wajen rubutun. Ya ji tsoron Allah kamar yadda Allah ya sanar da shi, ya zo a ƙare da ilimin shi ya rubuta, ya kuma ji tsoron Allah a ciki. To idan an tashi rubutu, wane ne zai faɗi kalmomin da za a rubuta a bashin? Mai badawa shi ne zai ce ka rubuta, ni Ahmad Tsauri na ba alaramma ainihin bashin 10,000. Shi mai rubuta in ya zo fa faɗi mai abin da zai rubuta za a yi riƙa rubuta. To ni da zan ba alaramma bashi, ni ne zan mai imla'i, zan mai shifta in faɗi mai abin da zai rubuta, ko alaramma da zai anshi bashi shi ne zai rubuta, shi ne zai faɗi abin da za a rubuta. Ga Alƙur'ani nan ya warware, ya ce wal yumlil lazi alaihi alhaqu, wal yumlil lazi alaihi alhaqu, wanda haƙƙi yake kan shi, shi zai yi imla'i, shi zai faɗa abin da za a rubuta, wanda za a ba da ce kenan. Ni da zan ba da bashi ba ni zan faɗa abin da za a rubuta ba, a wal yumlil lazi alaihi alhaqu, wanda haƙƙi yake akan shi, mai an san bashin, shi zai yi imla'i, shi zai yi shifta, shi zai yi dictation, shi zai faɗi abin da za a rubuta, shi zai ma wancan katibin shifta. Da Allah an gane? Shi zai mai shifta ya rubuta. Ai ainihin shi madlun din, shi wanda zai anshi bashin, ka an gane ko, shi zai yi shifta akan katibu din, alama alaihi min ad-daini, abin da ke akan shi na bashi. Ka rubuta, zan ce alaramma yanzu in ni zan ba alaramma bashi, yanzu alaramma ne zai shifta kenan. An gane? Alaramma shi misali, alaramma zai anshi bashin 10,000 gurina, sai muka gayyato malam Magaji ya zo ya mamu rubutu. Yanzu ni zanne nake a matsayina na mai bada bashi, alaramma ne zai ce to malam Magaji ka shirya? Eh, na shirya. To rubuta, ni Nuruddin Ahmad na anshi rancen kuɗi ₦10,000 daidai gurin Ahmad Tsauri, yau rana kaza ga watan kaza da misalin ƙarfe kaza, kuma na yi alkawari zan dawo da kuɗin rana kaza daga watan kaza insha Allah da misalin ƙarfe kaza. Wa ya shi bashi? Shi. To shi zai wal yattaqillaha rabbahu, kuma shi da yake faɗin bashi ne ya tsoron ubangijin shi shi ma. Kai jama'a, kaji marubuci can Allah ya kawo mai doka yayi bilqisdi, shi ma mai yin imla'i ne an san bashi, to shi ma ya ji tsoron ubangijin shi. Wal yakashal madnun rabbahu, shi ma ya ji tsoron ubangijin shi. Wala yabkas minhu shay'a wala yanqus mimma alayhi min ad-dayn shay'an, kai ya tauye komai daga wannan bashin. Kai ya ga okay, to ai yanzu nake faɗa abin da za a rubuta, kuma shi Ahmad Tsaurin da ya bani kuɗi akwai yaran da bai sani ba, akwai wani yare da shi wannan mai rubutun ya sani, zan iya yin wani yare yana nufin 7,000, mu coga shi mu rubuta 7,000 ko 5,000 muka ansa wajen rubutun, ya an zo biya mu ta da bala'i, ya rubutu ne gashi bai san abin da aka rubuta ba, kawai bari in mai imla'in abin da ba 10,000 ba. An ce shi ma ya ji tsoron ubangijin shi faɗi exactly abin da ya ansa. Shi kuma wannan dama an ɗaure shi, an ce ku yi bilkisdi, an gane ko, ya ji tsoron Allah ya adalci. Shi ma wannan an ce ya ji tsoron ubangijin shi ya faɗi lalle abin da ya ansa. An gane ko, kai ya ɓoye komai daga cikin abin da zai yi imla'in nan. To yanzu an ce wanda zai anshi bashi shine zai faɗi abin da za a rubuta. Kila wani zai ce to malam, idan yaro ne ko wawa ne safihi, ko yaro da bai kai hankali ba, ko kuma wanda kurma ne za a ba bashin, bai iya yin shifta ga mai rubutu, malam ya za a yi? Sai Allah maɗaukin sarki ya ce fa in kana allazi alaihi alhaqqu, idan shi wannan wanda haƙƙi yake akan shi mai cin bashi shi ne wanda haƙƙin bashin yake akan shi ko, to idan ya kasance shi wannan mai cin bashi, mai ansan bashi, safihan, wawa ne, shagirgirbau ne, Bugun shaho ne. Ai mun da yi bayanin safihi a cikin ayan nan ko a cikin suran nan ko? To idan ya zama safihin mutum ne wanda shi in ka gan shi irin mutanen nan ne bai ma san yadda zai faɗi a rubutan ba, kuma gashi yana son bashin, dole ya an ci mai bashin, kuma bashi ne za a ci mai ko bai sai da abin da zai faɗi sakatare ya rubuta ba. Idan safihi ne, an gane, jahilan bil imla'i, bai iya yin imla'i, ba zai iya faɗi shi marubuci abin da zai rubuta ba, to ya za a yi? Au da'ifan, ko kuma a'a yana da rauni, ajizan bil imla'i, ya gajiya, yanzu ba zai iya yin imla'in ba, ko dai wawa ne, ko kuma a'a saboda yarinta ko tsuwa ko kurma, shine ajizan din. Ɗauki misalin kurma, kila kurma ne, in za ka ba kurma bashi, kaddar ana rama da ba da misali kan shi kurma ne, kuma gashi za a bashi bashi dole, kuma an ce haƙƙin shi ne ya faɗi ma sakatare abin da za a rubuta don shi zai ci bashi. To bai sa abin da zai faɗi wa malam magaji ya rubuta ba, yaya za a yi? Kar ka dawo ka ce to ai malam shikenan kai da zaka ba da bashi, sai a shari'a bata yadda ba, ba a yadda ni da zan ba da bashin dai in faɗi ma sakatare abin da zai rubuta ba. Sai Allah maɗaukacin sarki ya ce fa in kana lazi alai haqqu safihan, idan ya zama wawa ne, safihi ne, sha girgir ne, bugun shahu ne, bai iya yin imla'in, au da ifan, ko yana da rauni saboda kurmantaka ko wani dalili zai sa, ko bebe ne, ko wani ɗaya daga cikin dalilin zai sa ba zai iya yin imla'in ba, aw la yastadi'u an yumilla huwa, ko kuma wani dalili ya sa shi din baya iya yin imla'in, ma'ana ba zai iya faɗin abin da za a rubuta, shi ne imla'in da nake magana da Allah, ko dictation, ko ba zai iya faɗin abin da za a rubuta ba, yaya za a yi? Sai Allah ya ce falyum lil waliyuhu, majibincin al'amarin shi ya zo ya mai imla'i, wani wanda zai tsaya mai, wan shi ne, kanan shi ne, uban shi ne, dan uwan shi ne, makwabcin shi ne, waliyin shi, majibincin al'amarin shi, granto nashi wanda zai tsaya mai a bashi ba a bashin. Yanzu kurma ne bai iyawa, wannan baban shi ne ko kanin baban shi ne ko dan uwan shi ne, ko ya yarda da shi, sai ya zo ya tsaya ya faɗi masa sakatare abin da zai rubuta. Ni dai mai ba da bashi ina zanne. Da Allah ana biye, ni dai mai ba da bashi ina zanne, falihim lil waliyuhu, waliyul mali, waliyin dukiyar ko wasu suka ce waliyuhu ɗin nan shine mai ba da bashin, amma dai fil hakika ba mai ba da bashin ake nufi ba, a'a shi waliyin shi mai an san bashi ya zo ya faɗi abin da za a rubuta mai bil adli, shi ma ya tashi adalci, kada ya ga tun da kurma ne bashin 10,000 za a bashi, bari mu haɗa kai ni na tsaya mashi, bari in ce 15,000, kila in an tashi biyan bashin ina an so 15,000, sai in maida ma shi wanda ya anshi bashin 5,000, shi kuma ni in riƙe 5, ko kuma tun da safihi ne zai ci bashin 5,000, bari mu ce mai 10,000. Kai ma waliyin da aka kira ka yi adalci, duk wanda Allah ya ce, duk wanda Allah ya sanyo ciki an ce ya yi adalci bila ziyadatin, kada ya mai ƙari, wala nuqsani, kuma kada ma ya rage. To idan an rubuta bashin shikenan an tashi an tafi an rubuta haka bashi, mun sa mai lokaci, mun samo sakatare, mun yi rubutu, shikenan an gama? A'a, akwai sauran zance ba a gama ba. Wastashidu shahidaini min rijalikum, ku samu shaidu mutum biyu daga cikin mazajenku. A kawo shaidu mutum biyu a bashin. Bashi ne gani da na ba da bashi, ga sakatare da ya rubuta, ga wanda ya anshi bashi, to a samu ko mutum biyu a kawa su. Kun gani bashin 10,000 ne, ga shaidu an kawo, wani shaida, wani shaida, a sa su. Da Allah ana biye? Ana biye? Wastashidu shahidaini min rijalikum. Jama wannan kalmar ta min rijalikum layi da ya ce shahidai ne shaidu guda biyu min rijalikum, to an ce dole banda bawa. Kalmar rijal tana nufin sai 'ya'ya a harar, he 'ya'ya, ba za a sa bawa ba. Rijal ta nuna ba za a sa ƙaramin yaro ba mara hankali. Za mu yi bashi sai mu kira wannan yaron, sai mu ce mashi ya tsaya cikin shaidu, baya cikin rijal, bai cikin rijal, bai kai matsayin da za a kira shi rijal ba yaron. Da Allah an gane ko? Sai a samu musulmai daga cikinku, musulmai masu hankali, balagaggu, a harar ƴaƴaye, ba bayi ba, ba kuma ƙananan yara sabiyai ba. A samu mutum biyu a kawo su shaida a cikin wannan rubutun. Ba a yi.
Shi yasa muka shiga fanfage, za ka iya ƙara min kuɗi kamar ce in mance ba a yi. To idan an samu wannan, sai Allah ce to fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. Idan ba su zamo an samu maza guda biyu ba, aƙilai masu hankali waɗanda ba safihai ba, ƴaƴaye ba bayi ba, manya ba yara ba, idan ba a same su ba, farajulun, to a samu mutum ɗaya, wa mura'atani, da mata biyu a matsayin shaidi. Kwanaki nan da sama ya karanta wannan ayi da ina neman kawo hujja ta mata na iya yin shaida ko, sai na kawo farajulun wa mura'atani, sai a samu namiji ɗaya da mata biyu. Me yasa aka ce namiji ɗaya da mata biyu? Malamai suka ce to nan namiji ɗaya da mata biyu ana nufin sai an nemi maza biyu ne. Akwai fasara guda biyu da malamai suka yi. Wasu sun ce sai an nemi maza biyu, in ba a samu ba sai a samu namiji ɗaya. Aka samu namiji ɗaya ba wani namiji, sai a ce to a kira mata biyu, amma in an samu maza biyu su za a sa. Wasu suka ce a'a, mai dukiya da zai ba da bashi ko kuma wanda zai anshi bashi, in shi ya kawo ce ni shaidar da nake so namiji ɗaya nake so da mata biyu, to dole haka za a yi. Malamai suka ce ko fassarar nan ta biyu ita tafi kusa da daidai, saboda Allah ai cewa ya fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa mar'atani, da ya ce faɗa shi farajulun wa mar'atani, yana nufin yanzu masu hidimar bashin za su iya kawo. Idan misali ni da zan anshi bashi na kawo shaidu namiji ɗaya da mata biyu, shikenan su za su tsaya su yi man shaida, sai a amfani da su. Ko da ga maza kuwa na ce a ban san shaidar mazan ne, namiji nan ɗaya ne na da shi, sai waɗannan mata biyu na da shi, kenan to haka za a yi amfani da su. Ba ana nufin sai in ba a samu maza ba za a samu mata. Allahu ta'ala a'lam. Da Allah ana biye. Me yasa aka ce a sa mata biyu a cikin shaidai? An ce ku sa mata biyu mimman tara zauna mina shahada, daga cikin waɗanda kuka yarda da su a cikin shaidu. Namijin da kuka yarda da shi da mata biyun da kuka yarda da su ba za su yi ha'inci ba, ba za su ci amana ba, ba za su koya gaskiya wajen ba da shaida su, to su za ku sa. Da Allah ana biye. Me yasa aka ce a sa mata biyu ba ce a sa mace ɗaya ba? Sai aka ce ai an tudilla ihdahuma, saboda idan ɗaya ta ɓace fa tuzakkira ihdahuma al-ukra, he ɗaya ta tada ta. Mata biyu ne, ke muna dubu, ke 8,000 ce, ke wani takwas kin manta aka rubutu aka ce 10,000, aka yi tananatawa, eh haka ne. Saboda haka aka ce a sasu, idan wannan ta bata wannan ta tada ta. Saboda haka aka ce in an tashi shaidai a sa namiji ɗaya mata biyu cikin matan, an tudilla ihdahuma, ta yadda idan ɗaya daga cikin matan ta ɓace ta samu ruɗu, an gane ko ai ta manta abin da aka yi, a ta sanar da ita allati lam tansa shahada, wanda bata manta shaida bai ta ce mata ke ni ban manta ba kaza aka yi. Saboda kila suna da rauni ko sun fi maza rauni ta wasu fuskoki da yawa. Sai haka Allah maɗaukakin sarki ya ce to idan ta ɗaya ta manta fa tuzakkira ihdahumal ukra, ɗaya ta tunatar da ita abin da waccan ta manta. Sai Allah ce wala ya aba shuhada'u iza ma du'u, ash-shuhada'u shaidu, wala ya aba, kada su ki zuwa iza ma du'u idan an kira su shaida. Idan an kira ku shaida a gurin alkali, a gurin ɗan sanda, a gurin SSS, a gurin kaza, an ci bashi da ku, an gama, an yi komai, an je hidiman bashi ta ruɗe, an ce ku zo ku shaida, kar ku ki zuwa. Ku ce kai mutum ya ta up and down kotu, ni ba za ni ba. Allah ce kar ku yi haka ku kuma shaidu, duk da aka kira ku ba da shaida kar ku ki zuwa. Ai ni wallahi za a yi ta ɓata man lokaci, ni ina harkokin kasuwanci na, za ba ka yi shaida ba. Allah ce kakka ki zuwa, ka je ka ba da shaida ta gaskiya da ka sani in hukuma ta kira ku. Wala ya ba shuhada idza ma du'u, shaidu idan an kira su zuwa ga hukuma su ba da shaida kar su ki zuwa, su ji tsoron Allah su je. Kada ka yi ka san wani abu, kai za ka iya shaida a warware kes, yan sanda sun neme ka za a yi shaida ka ki zuwa, kotu ta neme ka za a yi shaida ka ki zuwa, civil defense sun neme ka za a yi shaida. In kai haka ka ci amana, ka ci amana in kai haka. Kada ku ki zuwa ku shaidu idan an kira ku. Sai Allah ya ce wala tasamu, kada ku kosa, ai wala tamillu, kada ku kosa ku musulmai, ku masu karɓar bashi da masu badawa, an takatubuhu, Kada ku kosa ku ki rubuta shi, ai Allah ta katibuhu, kada ku kosa ku ki rubuta bashin nan, sagiran au kabiran, kankane ne ko kwa atoto, kar ku kosa ku ce haba dala dan wani dan bashin ba sai mun rubuta ba, an shi kawai. Kar ku kosa, kar ku yi haka, ku rubuta, kada ku kosa, ko ku kawo garaje, kar ku kawo kosawa wajen kin rubuta bashi, kar ku kosa ku ce ba za ku rubuta shi. Allah ce sagiran au kabiran, dan ƙaramin bashi ne ko babba, to ku rubuta shi. Da Allah an gane ko? Ila ajlihi, zuwa ga lokacin da aka samu bashi, ila waqatihi, zuwa lokacin da aka yanke mai, kar ku ke rubuta, ku rubuta shi. An ce idan an yi bashi yadda ta sa an baka ba rubuta ba, kai da aka baka kuma ka rubuta. Saboda wancan hadisin da muka faɗi, manzo sallallahu alaihi wasallam ce kada ɗayan ku ya kwana ko kada wanda ya san da haƙƙin wani akan shi, ko idan wanda ya san da haƙƙin wani akan shi, to ya maida mai haƙƙin shi in rashin lafiya ta zo. Ko mun rubuta, mun karanta cikin Ahkamul Jana'iz ko har manzo Allah ya ce sallallahu ɗayan ku ya kwana ba tare da wasiyarsa akan a gurin fila a matashin kan shi ba. Kana da yan juta da kake rubuta, in ma baka biya ba da ka mutu za a ɗauko wane wane yana bin wane kaza, wane wane yana bin wane kaza. Kai ma kanka adalci, ko da yadda ta sa an baka ba a rubuta ba, to kai ka rubuta. To amma yau ba a rubuta, wai ni da na an san ban rubuta ba, kai da kaban baka rubuta ba, baka tunatar da ni ba, kuma da ma can ba mu yi rubutu ba, balantana ba shaidu. Ba haka ake tafiya ba? Eh? Zalikum ay allazi zakartu lakum min alkitabati lid-dayn. Wannan abin da aka gaya muku fa ku riƙa rubutawa na bashi, aqsadu indallahi, shine mafi yin daidai gurin Allah, shine mafi adalci a gurin Allah, shine mafi dacewa a gurin Allah. An gane ko? Shine mafi dacewa a gurin Allah. Rubuta bashi, a sa mai shaidu, a ƙayyade shi, a mai duk dokokin da shari'a ta ce, shine mafi yin adalci, shine mafi daidai, mafi dacewa a gurin Allah. Wa aqwamu lishahadati, kuma shine mafi tsayuwa gurin shaida. An rubuta, an yi rubutu, an yi kaza, an yi kaza, an sa shaida, an sa kaza, to ai kaga shikenan, me ake nema? Shine mafi daidai a je a tsaya a ba da shaida. An bayyana shahada shine mafi bayyana karara wajen shaida, izana sai in an mance. Da amince shin bashin nan 100,000 nawa ne ma? A to ai akwai rubutu. Ko dan a ɗauko ina file ɗin nan, a kakkabo file. Waye marubucin? A malam Magaji ne, malam Magaji mai nika ne marubucin nan. Yana nan da ne, a kira shi. Malam Magaji, ga nan rubutu na ne. Kai da ka an shi bashi alaran ma 200,000 ce ko? Eh, a 200,000 ce. To ga yanan su ake shaida, akwai malam Tukur ciki, akwai malam Nasiru. Haka ne, haka ne. To shikenan ai. Wa qawmul shahada ko me ake nema yanzu? Kuɗi. Iyaka in ajali yayi, na gaza in je in ƙara roƙon arziki. To lokacin da ya bashi nan yayi, amma kuma ba kuɗin nan, malam a ƙara yin haƙuri. To a ƙara yin haƙuri zuwa yaushe? Har da in Allah ya hore, a ba kuskure ne ka ba mutum kace duk da Allah ya hore maka shi ke zama biyan bashin ai. Ina da zan ƙara ma lokaci, wata nawa kake so ka ɗiba, ko kuma zan na ƙara ma wata biyu. Na ƙara ma wata biyu. Ai na ga wata biyu an kusa cika ma, kila da sati ɗaya zan iya kiran ka a waya, tunda muna wani zamani na waya. Alaran ma ya aiki lafiya na kwana biyu, kana sanar da alƙawarin bashin nan dai ko? Eh, wata biyu rana ita take cika. Na ce bari in tuna maka. Eh malam, ina sane insha Allah. Kaga yanzu tunda na tuna mai, in ba kuɗin zuwa sati biyu zuwa zai ƙara roƙon arziki, a ƙara mai wani lokacin. Dole a dai sa limit. Ko kuma kila 200,000 ce ya zo da 100. To a dai ya haƙuri, wannan karan ma na yadda zan yi ga 100, ɗarin kuma a ƙara min wani lokaci. To ita kuma wata nawa kake so? To ita ma na ƙara ma wata biyu. Shi wa addinin musulunci ba a tafiya majahuliya. Kamar mai mashin ne ka zo wait hayan asibiti ti sai kun je kun za ka ba shi 100, ce malam 200 ne. 200 kai ɓarawo ne, duk laifin ku ne kai da shi. Ai kun gina abun ba ku gina shi bisa turba ta shari'a ba.
Gaskiya.
Eh, wayar mai mashin hayan asibiti nawa kuke kaiwa? Nawa kuke kaiwa? 200. A ni naira 100 zan ba, 100 ake kai ni, za ka kai ni 100? A'a, ba zan kai ka ba. To Allah ya ba da sa'a, ya mashi ishe ta yi. A'a, to yanzu ne tunda an yi haka kawo 150. To shikenan, na yadda kai ni. Kaga da an ji an tsami zan da ko ba da 150, zan ɗauko ba da dama mun yi ciniki. Amma wani lokaci sai ka ji an soke ka aita rigima.
Ni ba za a haika ga ana rabu, ana nema a rabu da Allah ya isa, to Allah ya isa, ko kuma ya dai ka riƙe duka ban su da ana yi. Amma tun farko da kun kayyade ciniki da kai da shi, babu wani bayani da Allah ya isa yi a cikin hidimai da Allah, an gane ko? Saboda ku rubuta shi dai, wannan shine mafi yin daidai da kuma tsayuwar shaida. Wa adana Allah tartabu, kuma shine mafi dacewa, mafi kusa akan da bashi da ajalin. Rubuta bashin shine mafi adalci, mafi tsayuwar shaida, kuma mafi daidai da ba za ku yi kwanto. Allah tartabu, Allah tartabu, Allah tashku, ba za ku yi kwanto ba biddai ne a cikin bashin. Saboda mi? Saboda kun rubuta, ba kokonto, ga shaida tsayayya, ga adalci, kun yi abin da Allah ya ce, ga shi kuma babu kokonto a ciki. Da 200,000 ce ko 150 ce ko 100 ce, ba kokonto. Amma ka ara man 200,000 an shekara 5 ko 6, ya ina neman in ce 50 ce ma. Kila ni na manci abin da na ansa, kai ka manci abin da ka bani. Ba rubutu. In an kawo shaidu su da kima za su ce to wallahi ba dai mun mance, mun dai kamar 100 ka 100 wani ce, wani mana ya ce ma anya ba 500 ba ce ba, ka je na ce to baka gurin ba da kai, sai ka ji kana ta to ba ma da shi aka shaide ba. Amma in an rubuta shi kenan, sai a ɗauko rubutu kawai. To sai Allah madaukakin sarki ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai in ya kasance kasuwanci ne da kuke yi a yanzu, halatan, kasuwanci ne da ake a yanzu aka kulla shi, tidiru na habainakum, wanda kuke ainihin tadawuli da shi a tsakaninku. In kasuwanci ne da kuke yi a tsakaninku, to wannan babu laifi, ba sai kun rubuta ba, za ku iya ciniki yadan biyadin, ku yi da hannu da hannu. Wasu malaman suka ce wannan illa an takuna tijaratan hadiratan tiduruna bainakum adafi a istisna'i ne na wannan ayi. To sai dai kuma in an ce haka, sun ce istisna'i ne da baya da alaka da mustasna minhu. Ai maganar bashi ake yi, aka zo aka yi kuma istisna'i da hidimar kasuwanci na yadan biyadin, kamar ba su da alaka ko? Wasu ka ce to idan kasuwanci ne za ku yi, to ba ku rubuta ba. E, nawa wannan wayan nan? 2,000 ka saye, gashi, to ka bani hannu. To wannan illa an takuna zarta, in wannan ne ba sai an rubuta ba. Wasu malaman suka ce a'a, ba abin da take nufi kenan ai, tana nihin sai idan wani kasuwanci ne da kuka kulla a tsakaninku na bai assalam. Akwai cinikin da ake cewa bai salam, assalam sinun lamun mimun, suna ce mai assalam, sinin lamun fa'un, da yadda ka faɗa yayi. Wasu ka ce sai in irin shi ne ba sai an rubuta ba. A gurguje saboda ayi akwai sauran aiki da yawa, bari in taƙaice bayanin yadda kowa zai fahimta insha Allah. Abinda ake nufi da sai in bai assalam ne, bashi ne bai assalam, ba sai kun rubuta. Ya ake yin bai assalam? Ya bai assalam yake a musulunci? Akwai wanda ya sani da Allah?
Wanda wani sunan ka da normal.
Kamar haka din, amma dai a taƙaice abinda ake cewa bai assalam shine kai ne kake sai da motoci, kana sai da motoci, ka je kwatala ka ɗauko mota ka saida, kuma kai ba wani wadataccen jari da kake da shi ba, ka ɗauko 'yan guda biyu uku ka saida, an gane ko? Sannan ka koma ka ƙara ɗauko wasu. Sai ka zo da wata mota wadda nake so, kan in zo in magana he aka saye ta, kuma irin wannan mota da an ɗauko ta ba ta fagawa, saye ta ake yi. He na zo na ce ma ina mota nan, kace ai na saida ta, he dai wannan ce, wannan ba ita nake so bane. To da Allah ya za a yi? To da Allah idan ka ɗauko ta irin ta ka aje man. Sai ka ce eh, na ce ma to ni tsakanin da Allah ban ma alƙawari ba, dan zan iya ɗaukowa ka hanka zo wanda yake da kuɗi a hannu ya zo, ni ba ajiye dukiya ta zan yi sai da wannan. To nawa ake sai da motar nan mai cinikin ta? Sai ai cinikin mota, yanzu mota ba ta yi kaje ko na ka ɗauko, sai ai cinikin ta. Motar nan miliyan 2 take, miliyan 2, to ba matsala, ga miliyan 2. Zuwa wani lokaci kake? Ai cikin tsakiyar Shawwal in Allah da kayan ka gama, kila ma kayan ka gama cikin Shawwal ɗinka ma na ai na kawo mota. In Allah da zuwa 15 ga watan Shawwal zan koma kwata na zan kawo. To ga mota, ga kuɗi, ka sau man mota irin wacce wanda nake so, mun ciniki ga kuɗin motar ka. Wannan shine bai assalam, mun yi ciniki, na baka kuɗin kaya, yanzu kai nake jira ka kawo man haja. Da Allah an gane?
Shi ne wasu malamai suka ce to abinda ake ni illa an takuna tijaratan hadiratan tadiruna bainakum, abinda ake ni kenan, sai in irin wannan cinikin ne na bai salam da kuka yi, to babu laifi in kun yi ba ku rubuta ba. Da Allah an gane, babu laifi in mun irin wannan ba sai mun rubuta ba. Ga duk miliyan 2 to na ce za ka kawo mota miliyan 2. Yanzu kaga tunda na shi miliyan 2 ka, idan na kawo mota duk wanda ya zo ka ina son mota da mai ita, ko mota da mai ita, a keke ne zaka kawo man da kalai da fentin da komai da bashin na baka. Nawa kuke kawo irin shi man Buhari? 45,000 yake malam, zare ne mai kyau ko 50,000, to ga 50,000 zuwa yau in Allah da malam nan da rana ita yau na biya kuɗin kaya, yanzu kai nake bi haja. Wannan shine bai assalam ko bai assalam. To wasu malaman suka ce abinda ake nufi kenan da illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum, to falaisa alaikum jinahun, idan irin wannan ne babu laifi a gare ku Allah ta katibuha, ba sai kun rubuta irin wannan ba. In bai assalam ne babu laifi a gare ku, ba sai kun rubuta ba. Kun yarda da junanku za ku iya yi, ba sai kun rubuta ba. Da Allah an gane, an gane ko?